Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Sanarwa game da shirinmu wanda muke kawowa a duk sati a channel ɗinmu ta Dandalin Hausa. Wato ƙalubalen rayuwa wanda muke kawo muku ranar Lahadi. Game da ƙorafin masu sauraro wanda suke yi na inda za su riƙa turo da saƙonnin shawarwarinsu, sabida da yawa ba sa iya shiga YouTube. To akan wannan fasta ɗin ta ƙalubalen rayuwa akwai lambar da muka bayar ta WhatsApp wanda da zarar ka turo saƙonninka zai ƙaraso gare mu, za mu gani mu karanta shi. Ga wanda kuma ba zai iya ɗaukar lambar ba, to zai iya turo mana da saƙon shawararsa duk ta inda ya san za mu samu. Inda yana da wata lambar wanda ya san idan ya rubuto saƙon zai isa gare mu, to ya rubuto. Ba sai lalle ka yi comment ta kan labarin da muka saki ba. Wannan lambar da muka bayar ta kan fasar da ke jikin ƙalubalen rayuwa, ita za a duba sai a rubuto mana saƙonnin shawarwarin da za a bamu. Sannan dukkan mai rubuto saƙon zai rubuto mana ne daga ranar da muka saki labarin, wato ranar Lahadi, har zuwa ranar Juma'a. Daga wannan rana ta Lahadi har zuwa Juma'a za mu ɗauki saƙonnin shawarwarin da za ku bamu. Amma in dai ya wuce Juma'a, to mun riga mun fitar da saƙonnin mutanen da za mu ɗauka. Sai dai a tara sati na gaba insha Allahu. Washe gari Ahmad da Amna bayan sun yi sallah asuba sai wurin ƙarfe 10 Amna ta farka. Tashi ce ta fito gidan, ta kalla ta ga babu wani datti, ko ina fes. Gidan ta fara gyarawa. Bata ɓata lokaci ba ta gama bayan Musa ya gyara can wajen. Kicin ta shiga saboda yana bacci, ta soya dankali da kwai, naman jiya da suka rage ta ɗumama shi, ta shirya komai a dining, sannan ta koma bedroom ɗinta. A can ta wanka ta shirya cikin wani wando pink ne mai aljihuna ta ko'ina. ‘Yan riga kuma mai gajeren hannu ta saka. Ta yi kyau sosai, ta ɗaura gashinta da ribbon, ta ɗauki wata pickup ta ɗora. Shigar Turawa dai sak haka ta yi, har da saka wani takalmi mai kama da half cover kalar rigar. Fitowa falo ta yi tana wani walwali, sai kamshi take yi. Wayar ta ɗauka tana ta hoto kala-kala. Ahmad bayan ya tashi ya shirya shi ma ya fito, ya ga tana ta hoto. Murmushi ya ce, "Mata dai ba sa gajiya da hoto," ya furta tare da zuwa ya rungume ta ta baya. Ya leko da kansa ta saman kafaɗarta ya ce, "A yi da ni nima." Dariya suke yi tana ta ɗauka kala-kala suna canza style. Sai da suka gama ya ce, "Ki saka security fa, kar wani ya karɓo wayar ke kalle min ke a haka, dan zan iya shaƙe mutum babu ruwana." Hannunta ya riko suka wuce dining, yana ta yaban kwalliyarta. Abincin ta zuba musu a plate ɗaya. Spoon ma guda ɗaya ta sa musu, suna ci suna ta hira, Amna tana ba shi abinci a baki. Kallonta yake yi ya ce, "Dama ke kin kware wajen iya bawa mutum abinci a baki. Amma na ce ki dawo gidana kin ki, wai ke momi kike jira." Dariya ta tare da furta, "Ai momi ce ta ce kan in dawo. Kuma tana da hujja. Ni wallahi na rasa hujjarta." Suna cikin magana ne kiran momi ya shigo wayar Amna, ta ce, "Ka gani ko? Ta kirawo ni." Nutsuwa Amna ta tare da ɗagawa, da ladabi suka gaisa. Momi ta ce, "Fatan dai baki koma ba ko?" Amna ta kalla Ahmad suka yi murmushi ta ce, "I, ina gida ma. Ai ba zan koma ba sai kin dawo." "Yawwa, in kin zo sai mu tafi ko momi? Yaushe za ki zo ne?" "Nan da kwana 3," momi ta ce. "Akwai shirye-shiryen da nake yi miki ne, kar ki koma sai na zo da kaina zan kai ki." Amna ta ce, "Insha Allahu momi. Ai yanda kika ce hakan za a yi. Ina so ne ya sha wahala ya gane kina da muhimmanci, shi yasa." Ahmad ne ya riko hannunta suna ta dariya. Duka Amna ta kai mai saboda kar ya yi magana momi ta ji kamar yana kusa da ita. Suna ta dariya har suka gama wayar, tare suka wanke kwanuka suka gyara kicin ɗin. Falo suka dawo suka zauna, ta kunna kallo ta ce, "Don Allah zan kalli wannan series ɗin na 'yan Indiya, ina bibiyar shi, bana so ya wuce ni." Baki ya tabe ya ce, "Wannan shirman kike bibiya?
Amna ta ce, "Mugun kyau ne da shi, shi yasa ka ga ina kalla, guda biyu ne ake yin su kuma duk ina bin su. Kai ne dai da babu ruwanka, kai sai harkar wrestling ita ka iya kallo. Mu kuwa muna nan ɓangaren." Taɓa baki yana kallon ta, ita kuwa ta kwanta a cinyarsa, a haka suke yin kallon. Sai wajen ƙarfe 11:30 kicin suka shiga tana girki. Shi yake taimaka mata da kuma ya suka gama girkin suka fito suka ci. Da yamma kuwa wanka suka ɗauka zai kai ta yawo. Ya sha wata shadda milk kala. Sai ƙyalli take, ita kuma wata English gown ta saka golden. Sun yi kyau. Musa ya hango sun fito, shi kaɗai ya dinga murmushi yana taya su murna, yana kallon su da burgewa. Amna ya gaisar ta amsa da fara'a. Ahmad ya ce, "Musa, yanzu na gane me kake nufi lokacin da kake wa matarka kyauta. Yanzu sai dai mu yi kokawar ɗaukar duniyar nan tare, domin ni ma zan miƙa wa tawa ganar kyautarta. Oga, sai dai kowa ya ɗauki ɓangarensa," cewar Musa yana dariya. Musa ya dinga dariya har suka shiga mota, ya daga musu hannu yana a dawo lafiya. Nan ya tuka motar cikin kwarewa suka fita. Wani wurin hutawa suka shiga mai ɗauke da swimming pool kala-kala. Wani ɓangare mai ɗauke da waje mai kyau Ahmad da biya kuɗin na daban wanda daga shi sai Amna, ba wanda zai leko wajen. Waje ne na musamman, ba wanda ya isa ya zo wajen, ko ma'aikatan ciki babu mai shigowa. Abin da za su ci yasa aka kawo musu tare da rufe musu wajen. Ba mai shiga, su kaɗai za su yi shaƙatawarsu a wajen. Sabida kuɗi. Wajen ya yi matuƙar haɗuwa, babu abin da babu a ciki na shaƙatawa. Amna ba ta iya swimming pool ba, zama ta a gefen ruwan ta zura ƙafafuwanta. Ahmad kuwa shiga yana wankansa cike da nishaɗi. In yi wankansa sai ya dawo ta bashi lemo ya sha, ya juya ya ci gaba da yi. Wani lokacin kuma idan ya dawo sai ya hau watsa mata ruwa, suna dariya suna yin hotuna. Haka suka gama, daga nan kuma suka koma a tsere. Daga nan su koma nan, suna yi suna jin nishaɗi. Daga baya suka dawo suka zauna a kan kujerun suna hutawa tare da ciye-ciyensu. A ranar da sun sha soyayya tsakanin Amna da Ahmad da wasanni iri-iri. Abban Brown ne tare da abokinsa a shagon siyar da shaddojinsa. Ya ce, "Yaran nan fa sun kasa ni. Ka ji ma wai an kai kuɗin auren Samira. Gibson tuni ya kai kuɗi kuma an karɓa saboda ta nace sai shi." Abokin Abba ya dinga dariya. Abba ya ce, "Yanzu abin da nake so zan nuna musu na fi su. Jiya ba yau ba ce. Yarinya ɗanya nake so ka samo min budurwa wacce ba ta da gata. Yanda ko yaya ne idan na kashe mata kuɗi za su yarda su aura min ita." Abokin ya ce, "Akwai wata kuwa, maƙwabtanmu ce, tana nan, duk inda kake neman rashin gata to ya ƙare a kanta. Ba ta da uwa, ba ta da uba, a hannun kakarta ta girma. Wahala suke sha matuƙa. Wannan da wuri ma za a baka aurenta, kuma ga ta fara kyakkyawa." Abba ya ce, "Ai ranar ƙananan kaya zan sa wanda muka je Abuja da su taro." Abokin ya ce, "Kaga ko wani saurayi saurayi zaka dawo da kai za ta fi yarda. Yar Cana ake ce mata saboda tana kama da su." Abba ya ce, "Yau da yamma zan je, kaga dama motata tana wajen wanki, sai na je da ita. Kai mun kwatancen gidan. Kana zuwa gidana ka ce a nuna maka gidan siyar China, kowa ya santa." Abba ya ce, "An gama." Da yamma Abba ya sha sweet ɗinsa baka ya shiga motarsa wacce ta sha wanki sai kyalli take. Bai sha wahala ba, yana tambaya aka nuna mishi gidan. Ya ja motarsa zai karasa gidan. Yana cikin mota ya hango ta galleliyar mota a ƙofar gidan. Tawaga ya hango da Brown ɗinsa suna fito da taliya da makaroni da sauran kayan abinci. Ga budurwar 'yar China tana ta murna tana taya su ɗauka suna shigarwa ciki. Abba ya dafe ƙirji ya ce, "Duk sun bi sun kankane matan duniya kenan, ko ina da su. Gaba ɗaya sun tare min gaba, sun tare min baya." Abba ya ce, "Na zo yanzu don na nuna sa'ata, kalli yadda na gansu don Allah suna fito da kayan abinci daga cikin mota. Ni kwata-kwata da 2000 na zuwa aljihuna zan ba yarinyar nan, suka kalli yadda suke fito da kayan abinci, yanda ma ko na bata ba za ta saurare ni ba." A hankali ya ce, "Za ka ci ubanka Mubarak, za ka dani gida." Ya juya da motar sai ya koma inda ya fito. Sai bayan magariba Mubarak ya koma gida, ai kuwa bai riƙe hannun Mubarak carab ya murɗe shi, ya ce, "'Yan iska, watan ba ku da aiki sai yawon bin 'yan mata ko? Ko ina kuna can, duk inda na je kun kankame, dukan matan duniyan wai naku ne ku kadai?" Eh, Ko ina kuna can, wallahi Allah ya sa na ga wata na je wajen kuma nawa kun je, za ka ga yadda zan kore ka daga gidan nan. Ai gidana ne ba naka ba. Brown bai san kan zance ba, shi da ya shiga ba Abba haƙuri yana dariya. Sakinsa Abba ya tare da tallafe mishi ƙeya. Dadi ne zaune a falonsa na alfarma yana ta faɗa, kasancewar ya san Amna da Ahmad sun daɗe da fara son juna. Amma shi ya ji shiru, bai ji an ce tana da ciki ba. Mami ce ta san komai, ita kuma bata faɗa masa ba. Dadi ya ce haka muka yi musan da muka yi aure. San Ahmad bai gado ni ba. Sanda muna tare ai kwata-kwata ba mu fi shekara ɗaya ba aka samu cikin shi. Amma ki kalla, shi ya zauna sai sashenci yake yi. Dariya momi ta yi ta ce mai lokaci ne bai yi ba, idan ya yi ai za ka ji an haihu, ka gode wa Allah ma da ya shiryu. Wannan tafiyar da ni za a yi zan je in tambaye shi me dalilin da na ji shiru. Momi ta ce ɗanka ne dai, ina ruwanka da aurensu, za ta samu ne. Tsaki ya ja ci gaba da shan shayin shi. Abba ne ya shigo hannunsa riƙe da bakan leda, kansa kuma buhun omo ne ya shigo da shi tare da jirewa a gaban mama. Yana murmushi, ya ce gashi ki ta wanke-wanke kun fate ta tashi cikin kwata. Babu ruwana, na daina miki faɗa. Ga ashana nan maki ta kyastawa. Harara mama ta balla mishi, wannan baki zai toshe mata saboda zai yi aure. Kafa mama ta sa tare da yin bal da oman da kuma ashanar gabaki ɗaya. Baba baki ya taɓe ya gyara zama a falo yana kallon TV ana haska wani fim ɗin Indiya. Madubala. Kalla ya ce ho ho ho, wallahi da zan ga wannan zuwa zan yi na durƙusa a gabanta na bata wayar hannuna kyauta, ni na zauna a zero. Dariya ya ba wa mama 1000 zaro mika ta jikin sikirin ɗin TV ya ce ungwana baki alkur'an. Wani murmushiyar Indiya ta saki, baba ya ce kin gama da ni wallahi. Ai in dai kana zaune da mai irin wannan murmushin ai babu abin da ba za ka yi ba. Abun kunya ko yaro ɗan shekara 20 ba zai yi abin da kake yi ba. Sannan idan ka bata wata kyautar waya burge ta kai, ai ko za ta karɓa ta ba almajiri na gode mata dan kawai na ji daɗi a raina zan bata. Ni zan iya bata jarin shago na ga baki ɗaya tunda na ganta so ɗaya a duniya, ai komai yayi min. Kai da zaka samu irin wannan matar a gidanka ai da ka gama. Mama ce ta taɓe baki ta ce ka dai ji kunya tsofai tsofai da kai. Kawo min abinci na, ki haɗo min da madara ko na samu furfurata ta ɗan tsaya a iya haka. Ko wata rana Allah zai haɗa ni da Madubala ta kyasa ni ita ma. Mama ta ce ka je tafi can Indiyan mana ko ai maka kwatance ne. Amma mutum duk ka zo ka dame mu da kallon mutum a abun kallo. Baba ya kalle ta ya ce in na yi amarya za ta kore ki daga gidan nan tunda ba ki da haƙurin rayuwa. Irin ku amarya ke shigowa ta fitar da ku daga gidan miji. Ki taka a sannu, ke ba wata macen kirki ba ce. Wanzami ya gama da ke. Mama ta ce ka dai ji da shi tsoho kawai, an girma ba san an girma ba. Haka suka yi ta faɗan su dan tunda ya ce zai karo aure to babu zaman lafiya a cikin gidan, kullum cikin faɗa suke ta yaba mata bakar magana, ita ma tana ramawa. Mashakur da Gibson duk an kai kuɗin auren su, saura biki kawai ya rage. Siyama ce a kicin hayaki ya turnike ta tana ta fifita wuta tana soya wainar fulawa. Ga yara sun yi layi suna jira su siya. Yaran makota. Babu Siyama ce ta ce wai Siyama ni ina kawarki Amna ne. Na ga bata zuwa gidan nan. Ko waya ma ba kwa yi, sannan ni fa ban gane miki ba. Menene dalilin ki na korar Faisal? Ko dai fada kuka yi da Amnan taki? Siyama ƙarya ta shirya ta ce mama Amna tunda ta auri mai kuɗi take wulaƙanta ni. Tana min kallon banza. Ko na kula ta bata saurara ta, ni kuma kawai sai na ja mutunci na. Baba Siyama ce ta ce Allah ya kyauta, amma Siyama ban yarda da ke ba. Na san fa bakin halinki, amma ko menene zan kira Amna a waya na ji. Siyama fuska ta kumbura ta ce to ki kira ta mana. Dama Siyama san ba ta yi wa iyayenta biyayya, rashin kunya take musu. Kwafa kawai mahaifiyarta ta yi, ta bar ta a nan. Ahmad ba su dawo ba sai dare, ga baki ɗaya hankalinsa ya yi gida saboda ya gaji. Ita ma a gajiye take kuma tana son ta yi mai zancen komawa gida, amma tana tsoron kar ya ɓata ran shi. Kuma sai wani fushi yake yana cika yana batsewa saboda kar ta ce ya maida ta gida. Ita kuwa ta rasa gane wannan dalilin. Sun dawo gida ta haɗa mishi kofi ta ce gashi.
Na ƙoshi, ya furta. Ta ce, wai me yake faruwa ne? Na ga muna hanyar dawowa kana ta fushi, ko laifi ne maka? Ahmad ya ce, laifin me zaki yi min? Ya ƙara wani ɗauke kai. Tashi na maida ki gida kawai. Amna baki buɗe ta ce, lafiya akan me? Ni dai kawai ki tashi na maida ki gida. Shagwabe fuska Amna ta ce, in wani laifin ne maka sai ka faɗa. Duk yanda aka yi baka son na koma gida shine ba za ka gaya mun ba. To shikenan, na haƙura, in dai akan koma gida ne kake fushi. Na haƙura, ba zan koma ba sai gobe. Ai ni Ahmad ya saki fuska ya wani juyo yana kallon ta, da gaske kike? Ta ce, da gaske nake. To shikenan, mu je mu kwanta, ko zaki ci wani abun ne? Amna ta ce, a'a, babu abin da zan ci, ciki na ya cika, ji nake ma kamar ya fashe. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi.